Assalamu alaikum jama'a, sunana Binyamin Umar Jibiya, host ɗinku na B&B Voices. A yau muna tare da babbar bakuwar tamu, Barista Amina Lawal Garba. Barista Amina Lawal Garba haifaffar 'yar garin Katsina ce wadda ta yi karatunta na law a nan Umaru Musa Yar'adua University Katsina. Daga nan an yi calling ɗinta to bar a shekara ta 2022, inda ta fara private practice ɗinta bayan ta yi service da Elan Solicitors. Barista Amira LG tana nan tana practicing law ɗinta a Katsina, inda ta fi ƙarfi a wurin kare haƙƙin mata. Kuma yau mun kira Barista Amira LG ne don mu magana akan wannan topic ɗin na al'adunmu da zamani yadda suke tafiya, which is our society today, yadda society ɗin ke tafiya, culture and civilization. To shi wannan topic da abin da ya sa muka zaɓe shi kuma muka kira Barista Amira, me yasa al'ummar mu, wani irin tangarɗa al'ummar muke facing a yau? Wurin bukukuwa ne, wajen rayuwar mu ne, wurin mu'amalar mu ne, za mu ga cewa civilization ɗin da ya kawo mu yau, da ya zo ya tadda mu a yau, ya yi kora duk wani culture ɗin mu na Bahaushe. Ku bi mu a yau don ku ci hirar mu da za ta kasance da baƙon mu ta yau.
This is B&B Voices.
So baƙuwar mu ta yau, muna maki barka da zuwa.
Barka ka dai, na gode. Sunana Barista Amina Lawal Garba. I'm a private legal practitioner that works with Elan Solicitors da ke nan cikin garin Katsina a Galadanci.
To masha Allahu. To kamar yadda muka faɗi wa masu kallon mu, yau za mu yi hira ne akan topic ɗinmu da muka yi selecting mu tattauna da ke, which is our society today, culture and civilization, wanda aka ce al'ummar mu a yau, al'adunmu da zamani. To, the first topic of discussion is we want to discuss on the developmental clashes in our society.
Okay, so kamar yadda muka sani, when we're talking about developmental clashes, we are referring to situations inda suke sawa norms, customs, da traditions ɗin su zo in conflict with wasu modern approaches wanda za su kawo mana wani ci gaba, wani growth and development haka in a society. So kamar yadda muka sani, like in a country yanzu kamar Nigeria, which consists of over 350 ethnic groups. So kaga obviously clashes are bound to occur idan har aka zo aka ce za a yi introducing ɗin wani sabon development wanda zai clashing da wani particular ethnic group. Ka gane? To irin wa'annan situations ɗin dole da za a riƙa samun sa'insa, za a riƙa samun clashes ɗin. For example, yanzu kamar misali akwai traditions ɗin da za ka ga ba sa barin mata suna yin fita su yi karatu. Akwai wani limit, mata suna da wani limit na karatu. Wasu ba ma a yin karatu because they believe mata are there to uphold custom and traditions. They believe mata ne suke iya upholding customs, so they should stay at home, su tsaya cikin gida su yi. Meanwhile, on the other hand, zaka ga maza su za a basu su tafi ko ina, duk inda za su, for karatu, for business, all other activities na rayuwarsu, they can go to any extent. To kaga irin wa'annan ma yanzu kamar idan irin wa'annan masu wannan traditions ɗin, idan aka je aka ce sai an tirsasa musu dole 'ya'yansu mata sai su fito sun je sun yi karatu, za a iya samun problem, za a iya samun clashes, za a iya samun rikici haka.
Sosai.
Sannan kuma akwai issue na wani example ɗin kamar na farming. Akwai wa'anda they are used to local means of farming da harvesting da duka shaping crops. They don't believe in irin modernization haka, irin su artificial fertilizers ɗin nan. Sun gwammace su yi komai from the scratch yanda aka koya musu tun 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 zamani.
Da haihuwa.
Da komai a dai.
Su je dai.
Wasu they don't believe in wannan ɗan shortcut ɗin because To mu kaga it makes things easier for us.
Wani tractor.
Dan shortcut ne haka instead of a riƙa shan wahala. To kamar irin wa'annan kaga su ma duk idan aka ce za a zo a tirsasa musu, to ba za a tashi da kyau ba. To kaga irin wa'annan su suke din dai abin da dai zai zo Ya kawo conflict tsakanin abin da zai zo da ci gaba a society da kuma abin da zai tankwafe mana da customs ɗinmu, to shi ake nufi da developmental clashes.
Na'am. To amma da gaske ne a ce yanzu northern culture ɗinmu muna slowly losing ɗin northern culture ɗinmu da heritage a ƙoƙarinmu na incorporating the western values?
Yeah, to I might be right to say yes, we are slow. In fact, we have lost our northern heritage. Saboda, like I said, like it is believed cewa culture represents one's life. It's our way of life. So gradually mun saki way of life ɗin while muna adopting ɗin way of life ɗin wa'ansu. That is the elites, Westerners and the Kadi. Yanzu, for example, let's use this issue, emirship tussle ɗin nan da ake yi a Kano.
Na Kano. Na'am.
Prior to amalgamation period, za ka ga sarakuna suna da power.
Power ɗin ba ƙarama ba ce ba.
Like za su yi within their community, they have the power to adjudicate abubuwa, duk wani abubuwan da ya shafi communities ɗinsu da dialogue. Amma bayan amalgamation sai Bature ya ga to bari tunda sarakunan nan namu suna da ƙarfi, bara ya zauna ya ɗan ɗan ya ɗan rage mana power, saboda kada mu zo ma nan gaba a riƙa using ɗin emirship ɗin a zo a yi masu a juya masu baya yawa.
Ga yadda zai wani abu juya masu. Na'am.
So sai suka ga bari su ga to the extent inda yanzu wai to the extent inda kansila ma zai iya cewa bari ya zo ya cire sarki.
Gaskiya.
Which me personally I believe is wrong. Saboda wannan is a means of ridiculing our tradition. Saboda mu mun taso a tradition ɗinmu na sarakunan nan, yanzu idan aka yi haka an yi ridiculing ɗinmu.
Na'am.
An nuna mana cewa sarakunanmu ba su da wani daraja. To the extent in yanzu kamar yadda former governor Ganduje ya cire Sanusi Lamido Sanusi, likewise yanzu governor in Abba Abba Gida, Abba Kabir ya zo ya cire Ado Bayero.
Abba Kabir Yusuf.
Is it that they are trying to make it a maida emirship ɗin shi ma tenure tenure, kowane governor zai yi tenure da sarki of his own choice? Is it possible za a ce duk wani governor da ya hau da shi da sarkin shi zai zo ya yi aiki? Kaga which is wrong. Kaga a haka mun yi losing northern cultures ɗinmu.
Ana taɓa culture ɗin da heritage ɗin.
Ba haka muka taso muka ga ana yi ba. Ana ridiculing ɗin culture ɗin, which me personally, to me and many others, bai dace ba. Amma dai ban sani ba ko kai a wurin ka ya dace.
A'a, ai abin ne it doesn't make sense gaskiya.
At all.
In ka duba ka ga abin yana nema ya zama sabon gwamna sabon sarki.
Thank you.
Situation ɗin ma gashi nan ma yanzu dukan su ma da ya acting as
Ba wani abu ba ne ana cire sarki, amma ko a zamanin da idan za a cire sarki it requires rigorous bincike da abubuwa, ba wai kawai haka nan ake waye gari a rubuta a ce saboda kaza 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 an cire sarki kaza ba. Ba gaskiya ana yi din tuwa a daɗin, amma it requires a lot of effort da kuma abubuwa da dama. Amma yanzu ana mai da abin yanzu so simple and easy.
Gaskiya ne, kamar yanzu Removal ɗin sarkin Kano yana ga cikin kwana 3 duka process ɗin.
Which bai kamata ba. Thank you.
Da passing bill da waye da komai da komai cikin kwana 3 gaskiya.
Ka Gradually we are losing our self-esteem, which culture in nan namu shine self-esteem ɗinmu, shine confidence ɗinmu. Idan ba mu da confidence in ourselves, to ta ya ma za mu zo mu koya ma 'ya'yayenmu da jikokinmu da ƙannenmu da waɗanda suke tare da mu, bayan mu ba mu embracing ɗin culture ɗinmu hannu biyu ba, mun ɗauki mun yi adopting ɗin culture ɗin wasu? Gaskiya ni dai to me is wrong.
So talking about the current generation, the northern culture and heritage, wannan generation ɗin namu na yanzu wanda ake ce ma Gen Z.
Gen Z ba.
Ana ganin cewa, kina ganin cewa Gen Z generation ɗin nan modern technology ya yi affecting ɗinsu positively ne ko ya yi affecting ɗinsu negatively ne? Yadda suke tafiyar da rayuwarsu, mindset ɗin 'yan Gen Z ɗin da orientation ɗinsu da yanayin tunaninsu da respect ɗin.
So and everything.
Yawwa.
Ok, to kaga dai kamar yadda ake cewa to all general rules akwai exception. Shi kai shi rayuwar mu ta 'yan Gen Z ɗin yanzu akwai positive impact, likewise akwai negative. When we look at the negative side, za ka ga yanzu mutanenmu na yanzu we are so exposed to social media.
Sosai.
Mun zama so addicted, like ba za ka iya minti 5 10 Without going through your phone ba. We are mun zama so lazy. Everything rayuwarmu is dedicated to our phones, to the extent inda wasu idan suka lose phone ɗinsu, they can go to any extent, by all means, su ga sun siya wata, Whether harka ne na kyau ko mara kyau.
Replacing.
To kaga duk cikin impact ne na wannan addiction din na social media. Sannan kuma negative ne, zaka ga the more kake ƙara dudduba cikin phones ɗinka, zaka ga akwai irin waɗannan sites ɗin banza haka, irin pornography sites, transgenders ɗin nan, su gay, lesbians ɗin nan, cyber bullying ɗin nan, and obsession. Akwai waɗanda zaka ga to some extent za su zama obsessed with your life a social media, which results to fake life. Kamar yadda muke cewa outside haka, mu duk mun sani fake life, fake life. In ka duba like maybe 70 or 80% out of life inda ake living a social media is fake, ba haka take a gaskiya. Za ka ga wani kawai maybe yana admiring yadda kake living life ɗinka, sai ya zama so obsessed with you to the extent in yana so ya zama like you.
Wannan.
To kuma bai da means and capability inda zai zama like you, baka tunanin zai je ba ta wasu hanyayyakin banza ya ga ya zama kaman ka. Kaga wannan ma negative impact ne.
Impact.
Mutane should just live, ya aka ce, cut your coat according to your size.
according
So generation ɗin should please learn how to cut their coat according to their sizes. Ba sai ka zo ka
Wani abin da na karanta ran nan a Twitter, wani architect yake cewa packaging sometimes yana aiki. Ya je wai wani aiki, sai ake cewa a ba architect kudin mashin, sai ya ce a ai architect da mota ya zo. To instead of 2000 da aka ne a bashi, sai ga an ba architect kudin mai 20,000. To kin ga sometimes
To ai shi ne, to kamar yadda na ce maka, akwai positive, akwai negative. Kaga shi wannan ta zame mashi positive abu. Saboda dama ai komi yana son packaging. Yanzu zaka sai, kana sai da abu. Haka yanzu kana sai da waya. Ka zo kawai ka aje ta haka, kaga ba pouch ba ku. Ka zo ga wata lafiyayya da pouch da komi da box ɗinta. Ina zuwa, first abin da zan fara tambaya, wannan zan fara tambaya.
Box ɗin.
Saboda I believe wannan din ta fi zama more decent, ta fi kyau akan wannan din da take waje, ka gane? Amma kuma shi kamar da ka ce din, kila ma ba da motar ya zo ba, da mashin din ya zo. Amma deep can ciki ba a san ba da mashin ba da motar ya zo ba, amma kaga deep a cikin shi fake life din ne, amma kuma faking din da yayi wannan ta dan samu mishi wani alheri. Kamar ka gani, akwai positive abubuwa, zaka ga online businesses din nan, online karatu, you can apply for your masters, ka yi online lectures, online examinations, a aiko maka da certificates ɗinka, duka ana yi.
komai da
Sannan kuma za ka ga akwai su kamar businesses ɗin nan, 'yan order ɗin nan, mutane make a lot of money. Akwai a lot of money, ana making kuɗi sosai ta social media ɗin nan, amma in ka using ɗin shi wisely. Idan kuma baka using ɗin shi wisely ba, sai ka ce ka kai kanka ga halaka.
Gaba a matsayin ke na private practice da kike na private practice na law, ga ki kuma mace, definitely society dinmu yadda muke northerners culture dinmu, akwai yadda mutane suke viewing abin.
Ya haka.
So ya kike ganin yadda society din muke kallon current situation din role din mata a society din?
Okay, so like yanzu if we look at the role of women in our society, even though akwai progress or like few years back haka, maybe 10 or 20 years ago haka, akwai progress, but ma akwai wasu limitations da mata suke facing wajen rayuwansu na yanzu.
before
Let's take for example, ni yanzu kama da nake private practice. There are times haka da zan samu brief out of jurisdiction namu na Katsina. Maybe in je Abuja, Kaduna, Lagos. But akwai wani limitation ɗin da kai ba za ki ce Abuja nan ba.
Tafiya ba
Ki je Abuja nan, you are not married, ke mace ce, you are just starting. Ka gane? A ba wani namiji a office ɗin kuma na yaje. Ka gane irin wa'annan, duk irin wa'annan abubuwan suna kawo limits. However, akwai mata da yawa from our side da za ka ga yanzu, let's take Amina J. Muhammad as an example.
Now, current Secretary General ta
Wannan Secretary General ta United Nations.
Nations.
Like Yeah, she is an inspiration to mata. A lot of women want to are looking up to her, ka gane? Akwai su wannan Dr. Halima Adamu, she's the first doctor a
Northern Nigeria.
Katsina.
Katsina, ba Northern.
Katsina, first female doctor, a Katsina State.
Doctor,
Akwai Justice Safiya Badamasi. She's the first wannan lawyer da ta zama SAN, Senior Advocate of Nigeria, a Northern Nigeria, a North. First female. To kaga irin wa'annan, there I know a lot of people, there are a lot of people that have the zeal and capabilities to be like them. But because akwai wani limit, that is back to our customs and traditions. Akwai wani limit da traditions ɗin suka yi setting. Sai ka ga ba iya zuwa wannan extent ɗin. However, yanzu ana ƙoƙari. Cause mata yanzu sun daina zama, gaskiya, an tashi tsaye. Da masu kamar yanzu ɗazu da aka yi ana can aka yi wancan summit in QD summit ɗin nan na taimaka ma mata business, breaching the barriers ne kamar team ɗin, yeah, I think so. Ana ta ƙoƙari yanzu mata da ana ta karatu kuma ana ta business, ana ta neman kuɗi. So yanzu kawai what is left shine a ƙara taimaka ma mata, saboda idan ka lura ko 10% out of 100 babu na mata a politics, leadership, in su education, in all aspects, religious abubuwa, in all aspects of our lives, yawanci babu 10% out, babu mata, babu 10% out, ka gane? Saboda wa'annan limits ɗin. So yanzu abin da ya rage shine mata to be heard and seen, I notice it ɗinmu, a ganmu, a ji mu, a ba mu dama, like we should showcase what we are bringing to the table. Kada kawai a zauna a ce wannan custom and tradition ɗin ai gum, maybe ko kawai daga digiri kin gama kenan, ko wancan daga secondary school kin gama kenan, sai a baki dan jari ki koma gida ki ci gaba da tallar soɓo, which tallar soɓo is a good thing. Na sai da soɓo ana samun riba.
So Yauwa, kada vendors su mana ta.
I'm not saying bad.
To abin da kuma zan so in yi pointing out shine, baki tunanin cewa wasu matan su ne ke ba su son, maybe ma iyayensu suna son su pursuing career ɗinsu, amma su they want that life, that marriage, that other life?
Yes, haka ne, akwai waɗanda suke so, wanda suke so lafiya lau, za a ba su su je su yi abin su. It's not something bad. Rayuwar auren ma ai duk at least you are doing something, ibada ce, akwai lada, you are doing something. It's just that abin da yasa ake cewa mata su nemi na kai, saboda ni da kai mun san yanzu wannan zamanin da muke ciki. Ba wani kowa ne kawai zai zo ya zaune ya ta baka kuɗi.
Gaskiya.
Ko yau a gidanku kullum zaka je ka dinga ce ma babanku, "Baba, ba ni ne, baba na gobe, baba kaza," jibi zai gaji. Talk less of miji. Miji, wasu mazan wanda kawai in aka baka ci da sha, sutura sau ɗaya a shekara, daga ƙaramin sallah sai babbar sallah. Shi kenan. And mata muna da demands. Maintaining mace ba ƙaramin abu ba ne ba. Akwai abubuwa da yawa da mata suke so. So idan kina da abin hannunki, kin yi iliminki, kina ɗan aikinki ko kina ɗan sana'arki, you do things for yourself, ba sai kin tsaya kin ce ai miki ba. Ɗan turaren nan zaki siya, kin ga abu kina haka nan ma kina zaune zaki ji you are craving to eat something. Ba sai kin tsaya kin zo kin jira kina ɗan murya dan Allah ɗan baki na kaza. Kina da kuɗin ki, ki siya abinki ki ci dan sai kin
To yanzu ita ma 'yan murya, wasu maza suna son 'yan murya.
I know, amma kuma wasu ko ka musu 'yan murya ko za su baka sai an haɗa da wulaƙanci.
Eh, to kuma
Ka gane? Kuma shi kan shi namijin, wallahi maza yanzu ai za ka iya testifying, maza yanzu ba sa son su yi aure macen da za ta zame musu liability. Ba namijin da yake so ya zo ya aure macen da komi shi zai mata.
Gaskiya ne.
Ba abin da za ki taimaka na koda wani ɗan abu ne, ko da allura ce ta siyan allura da za a amfani da ita a gida, sai ki ce sai kin jira an zo an siya. Ka gani? It's important. Wanda suke so su yi auren, fine, Allah ya baka zaman lafiya. Sa a yi lafiya.
Yanzu talking of marriage, aure, let's talk about the latest trend. Magana aure da celebrations na aure. Ya kike ganin yadda kika, duk mun dai sani yadda yanzu modern society din ma ake aure yanzu, akwai wanda tana iya fasa aure in ma ba za a yi event ba aurenta.
Ai wannan shi ake ce ainihin mun ruga da gudu kwata-kwata, mun bar customs and traditions ɗinmu, mun ɗauki kanmu mun faɗa cikin wani.
So, wannan is it To.
Kamar yadda na ce, culture is representing one's life.
To yanzu wannan aspect ɗin aure aure ɗin nan da ake, yanayin yadda ake ta aure aure, ake celebrating marriage. Mun ɗauki identity ɗinmu gaba ɗaya mun aje a gefe. Mun ɗauki identity ɗin wasu mun ɗora a kanmu, which isn't right.
Na ɗauko wani.
Let's take wannan rigan wedding gown as an example.
Wedding gown. Tabbas, yanzu da sai dai mu
Ba ka da amaryar yanzu da za ka gabata da wedding gown. Babu ita. Su wanda muke kwaikwayon ma kwara ɗaya suke fara. Amma mutanen yanzu a rana mace sai ta saka wedding. A ranar event ɗaya sai a canza kaya uku. Yi wedding gown, wedding gown.
Wedding gown, tabbas.
Which kawai an tashi an zo an iske trend ɗin. Ba a san how abin ya faru ba. Which ni na yi research akan abu. Wedding gown started ne lokacin da Queen Victoria of England za a yi bikinta. She decided to put on white wedding gown. Ta sa farar gown. Su kuma 'yan mutanen, it's because they look up to her as their queen.
Sai suka fara.
Sai aka kwaikwaye ta, which is okay.
Na.
Ka gane, queen ɗinsu ce, traditions ɗinsu ne, sai suka dinga bi suna yi. To mu kuma a mu ce muka ina muka tsinto wedding gown?
Gaskiya ne.
A titi muka ganta ana yi, Turawa suna sakawa, suna sa. Thank you. Kuma normally zaka ga su Turawa ɗin ba su sa wedding gown ɗin. In most cases, na ɗaya, in suka mutu da ita ake binne su. Wasu they pass it to their future generation.
Eh, haka.
‘Ya'yansu, ‘ya'yan ‘ya'yansu. Wata za a bikinta sai ka ji maybe in movies sai ka ci ta ai wannan wedding gown ɗin da great grandma ɗin ta sa To kai awa yanzu ka ɗauko riga ka ɗinka.
Grandma haka ne, eh.
Wa za ka aje mai ita?
Babu.
I have a lot of friends, there are a lot of people da idan suka saka kayansu daga ranar event ɗin nan ba su ƙara sa su, they are looking for someone da zai siya kayan. Which is a waste of resources and it is bound to happen. Matuƙar ka ce za ka ɗauki identity ɗinka ka watsar ka ɗauki na wani, you are bound to lose abubuwa.
Gaskiya ne.
Kaga an yi wasting resources, za ki ɗinka riga huɗu ki mata sawa ɗaya ranar event, ki dinga neman wanda zai siya.
Gaskiya ne.
Su bayan su wa'ancan wa'anda ake kwaikwaya ɗin ga abin da suke yi da su, ko dai yaya ne, ai su ba 'ya'yansu da jikokinsu har da lalace ta a yadda.
Gaskiya.
Ƙarshen su ma wasu nan ake kawo mana su.
Haka ne.
Gwanjo.
Gwanjo.
Thank you.
Masu can Lagos ana rashin.
Good. To amma ka gani mu ba mu da dalili, ba mu da dalilin da za a zo a riƙa wata wedding gown. Eh, in za ki sa ma ɗan wedding gown ɗinki, like ki ɗinka something da za ki ci gaba da amfani da shi. That will show how responsible you are as a woman.
Akwai wata
Bai kamata ki zama kina wasting resources ba.
Akwai wani style da na gama ana yi da lace haka mai man kyau, a ɗan yi shi kamar tantabara haka. Sai kuma ka ga Yawwa, sai kaga amma after akwai ni sai ake sai kuma ga mutum ya ci gaba da sa abin shi.
Wanda ake shi sama. Ai wasu fittings ɗin yanda ake, akwai yanda ake cirewa. Su wa'annan wings ɗin da ake sa ciccire su ake yi.
So yadda event, in na fahimce ki, yadda bukukuwan muke tafiya a yanzu an yi koma negative gaba ɗaya abin.
An koma ma wannan cocktail party ne. Su abubuwan ma da ake yi a dinner ɗin nan ma. So a zo wani first Dance by the bride and the groom.
dance.
Wai I'm not saying ni ila in ni nawa bikin ya tashi ban ce wai ko ba zan yi ba.
Yawwa.
A'a, only God knows zan yi ni ko ba zan yi ba. Please do not
Amma dai amma dai kun yi losing norms ɗin mu.
not criticize me. I'm just telling you what I know. Like so wata first dance ɗin nan sai ka ga wai ga maman amarya da ango, ga amarya da ango on the floor ana, who does that? A custom ɗinmu na a let me speak of myself, a Hausa, a Bahaushe da aka san shi da kunya, al'adar kunya, who does that? Ga babanki, ga mamanki, ga ki, ga mijinki, ga iyayen shi, wai ku zo tsakiyar fili ku dinga rawa wai ana bikin ku.
Misali su biki ne.
Ka gani, ai that is not part of us. Gani muka ana yi duk su westerners ɗin nan su suke wannan first dance ɗin a kira family, duk su suke yi.
Gaskiya.
Mun zo mun yi a deactivating din custom mu, mun yi activating din na wasu.
Gaskiya.
Kuma mun san ba haka din ba ne ba, amma because we want to feel among trend, mu yi bi trend din, hashtag kina yi trending, hashtag 20 kaza, ka gane, let's do it. Wasu ba masu da means, kamar yadda ka ce, sai kaga an fasa aure saboda wani abu.
Gaskiya.
Wata yanzu ta gwammace a fasa bikinta akan a fasa dinner.
Ina
A kulle dubin ki 500 mana a baki ki je ki jajaye.
Gaskiya.
In baki da abin masu kuɗi su shagalin su wanda su ba su san Wahalar kuɗin ba. Masu billions a basu su je su shagalin su, su kama hall su yi. Amma ke a gidan Malam Shehu kina zaune baki da jari, kin zo kin ce a fasa bikinki saboda wai ba a yi dinner ba. Dinner da last last duk dinner da zaki, at the end of the day in aka tashi sai among your friends sai kin ji wata ta kuma ta ce ba da ma haka aka yi ba ta yi kyau ba. You can't impress.
Baka impress.
To dama matuƙar ka ce za ka yadda al'adunka ka ɗauki na wasu, ai ba za ka impress mutane ba. Because ba abin ka kake yi.
To, biki ya jawo cewa yanzu bukukuwan mu da muke magana, trends ɗin bukukuwa gashi nan, saboda trends ɗin nan akwai pages a social media da muke Yawwa.
They are making money. Suna amfani da social media ɗin. They are making kuɗin su saboda ai ba su posting biki haka nan. Sai an biya Sai sun yi sai in kana so a promoting bikin ka, kuɗi ake biya each blogger, wasu na story, wasu reels ne, wasu hoto ne, kuɗi ake biya su.
sai an promotion.
Ka gani, suna amfani da shi positively, suna making kuɗin su.
To yanzu wannan social media influence ɗin da ya affecting ɗin wasu amaren ma, maybe a social media suke gani wacce ta yi biki, bikinta an yi kaza, I want to do the same thing. Yanzu kana zaune cikin ɗaki, za a yi dinner bikin wane, kana zaune za ka ga to Z.
Ba sai ka je ba, live Live muke
So wannan social media influence din, me ke ganin ya kamata a ce, ko da ba a cire komai ba, what are the necessary things da ya kamata a ce mun yi removing daga social media din wanda at least won't be affecting us negatively?
Anything negative, duk abin da ka san zai jawo maka wani negativity, just take it out. Duk abin da ka san zai jawo maka asara ta kuɗi, ita asara kamawa take yi, amma akwai precautions. Duk abin da ka san zai jawo maka asara ta kuɗi, take it out. Abin da ka san ƙarfin ka bai kai ba, ba ni da kitsan gashin wani ce zan yi kitson wani, ba ni da atamfan wani ce zan yi irin style ɗin wani. Daidai kowa ya yi daidai abin da zai yi, abin da daidai ƙarfin shi.
Allah
Idan mutanen mu kuma mu riƙe al'adunmu, wallahi al'adunmu, like al'adar Malam Bahaushe, even though akwai wasu parts wanda ni I believe suna da yau dai komai yana da disadvantages, akwai wasu al'adun da ban yarda da su ba, amma al'adar Bahaushe tana ɗaya daga cikin al'adu wa'anda ni na amince suna da kyau.
Ya tabbas.
Mu riƙe al'adunmu, let's hold on to our customs and traditions, za mu ga changes. Dan bikin nan dai kam a yi shi yanda al'ada ta daidai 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 da daidai. A yi sai a samu albarka a ciki. Yanzu mostly yanzu ni da nike practicing, wallahi yanzu zaka ga most divorce yanzu a north non area in divorce cases yawa gare su, saboda tun farko ba a riga an fara yin abin, an sa ƙarya a cikin abu, an ɗauko trend, an ɗauko birge jama'a, an ɗauko birge dangin miji ko birge dangin amarya. Everything an fara shi akan ƙarya ne, shi yasa ba a daidaitawa. Kowa ya zauna, be yourself. Kawai in kowa ya zama kai shi, hold your self esteem, boost your self esteem, sai kaga an zauna lafiya. That's
To, Barista Amina Garba, mun zo ƙarshen tattaunawar mu ta yau, sai kima masu kallon mu ban kwana. Mun gode kwarai.
So na gode kwarai masu kallon mu. Thank you very much for listening. Please don't criticize. You are allowed to say your opinion. I did not insult anybody here. Nobody should insult me, please. Thank you.
To, duka-duka anan ne muka kawo ƙarshen hirar tamu da bakuwar tamu ta yau, wato Barista Amina Lawal Garba Esq, wadda aka fi sani da Amira Els. Kun ji duk wata hira da zamu yi akan culture ɗinmu da civilization, yadda modernization ya affecting ɗinmu, yadda ya affecting culture ɗinmu gaba ɗaya. So, muna nan a Khalil Rahman Plaza da dai muka saba, shop number B18, ko kuma ku bi mu ta social media ɗinmu BNB TV. Sannan kuma ku kasance da mu duk ranar Sunday da misalin ƙarfe 9 na dare, insha Allahu za ku ga sabon shiri da muke tattare da shi. Ko kuma manta, akwai shirinmu na Project Flock, wanda idan kuna bin mu za ku ga cewa mun buɗe wani sabon shiri na education. Ku bi page ɗinmu na Project Flock, ku bi mu a YouTube, ku kalli videos ɗin da muka yi posting recently don ku ga yadda abubuwan ke tafiya.
Mai neman ya sa hannu a cikin shirin namu zai iya contacting ɗinmu, zai iya mana DM ta Instagram. Sannan kuma bayan wannan sanarwar da nake yi, bayan wannan video ɗin, za ku ga duk wani social media handle ɗinmu da wani contact ɗinmu. Mun gode ƙwarai da gaske.